Sanata Barau, Sanata Barau, Sanata Barau, in muna kira ga mu matasan jam'iyyar APC, lalle ka shiga ka fita, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya dawo jam'iyyar nan tamu ta APC, tunda shi wannan kantoman akwai mutane masu mahimmanci ba zai basu su shigo ba saboda buƙatar kansa. Saboda haka da Sanata Kawu Sumaila da su jagora Rabi'u Musa Kwankwaso, Sanata Barau ka zo ka shiga gaba ai sulhu su dawo jam'iyyar nan tamu ta APC. Gwara shi mutumin nan a samu wani mukami a bashi. Yau da ba wannan mutumin ne a shugaban jam'iyya ba, ina gaya maka malam, da yanzu mutanen da suke cikin jam'iyyar APC wallahi sai an zo ana nema a one party system a Najeriya. Idan wannan shugaban kantoman ya kai zaɓe a harkar jam'iyyar nan tamu ta APC, wallahi muna cikin matsala. Ganduje, baka taɓa tunda ka zama kantoma a jam'iyya, baka taɓa abin ayaba ba, taɓa abin arziki ba irin wannan karan. Saboda Nasir El Rufa'i, tsohon gwamnan na Kaduna, wutar da ka dinga yi masa a cikin jam'iyyar APC har ya ji ba daɗi ya fita ya je kama wata jam'iyya mai doki. Mutumin da ka tsintsiya ba abinci ake bata ba ma ka kasa riƙe ta, ka je ka kama doki, to doki ciyar da shi ake, ba za ka iya riƙe shi ba shi ma. Har yanzu ba na goyon bayansa a matsayinsa na shugaban jam'iyyar APC na Najeriya, saboda kullum ni burina da mu matasa, burinmu matasan nan na jam'iyyar APC, burinmu ya za a yi shugaba Tinubu a 2027 ya ci zaɓe cikin salama, cikin aminci, cikin kwanciyar hankali, duba da yadda ya kawo ci gaba a ƙasar nan Najeriya, musamman harkar tsaro. Saboda haka a wannan gaba dole mu yaba wa Nuhu Ribadu NSA a harkar tsaro, dole mu yaba masa yadda aka samu ci gaba a harkar arewa, a harkar tsaro ta arewa, duba da yadda aka samu ci gaba a harkar tsaro. To a wannan gabar da ake tafiya yanzu, talaka sun fara gamsuwa da harkar tattalin arziki da shugaban ƙasa ke so ya ɗora Najeriya a kai. Misali yanzu in ka ɗauka daga wata 3 zuwa yanzu, kullum zaka ga dala sauka take, kuma saukar da in ta sauka ta je ƙasa ba za ta ƙara dawowa sama ba, saboda a hankali take sauka, kullum tana ragewa, tana ragewa, tana ragewa, tana ragewa. In ka duba yadda kayayyakin masarufi suke sauka ƙasa, tunda muke a arewa baka taɓa ganin azumin da ya zo kayan masarufi, kayan amfanin yau da kullum suke karyewa ba, suke yin ƙasa bala saboda wannan lokacin. To saboda haka ashe shugaban ƙasa yana da fulanin ɗinsa da yake so ya saka Najeriya a kai, yana da fulanin ɗinsa. To fulanin ɗin ya fara implementing ɗinsa, ya fara aiwatar da shi, ko muna ganin ci gabansa. To duk da wannan ci gaban, amma wannan matsalar ta shugaban jam'iyya still mu muna nan fa akan bakanmu, saboda shine zai iya haifar mana da matsala wajen zaɓe na gaba. Saboda ba magana ake ta primary election ba. Primary election ai duk wani jam'iyyar APC ya gamsu, ya yarda cewa ya ƙyale Tinubu ya ci gaba da takara. To amma ka bari ba za ka zo ka shiga zaɓe da wasu mutane ne. Zaɓen nan baka san da wa za ka shige shi ba. Saboda haka dole sai ka tsaya ka jajirce. Idan wannan shugaban kantoman ya kai zaɓe a harkar jam'iyyar nan tamu ta APC, wallahi muna cikin matsala.
Honorable Sadiq Ali Sango, wani zai iya cewa ko kuna ƙoƙarin tada hukuma ne a cikin jam'iyya, duba da a lokacin da yake shugabancin jam'iyya ya ci jihohi da dama waɗanda aka yi wato zaɓe, wanda a iya cewa a cikin kaso 10 a iya cewa ya samu kaso 8. Wannan bai isa a ba shi dama kuma a tabbatar da cewa shugabancin yana tafiya daidai ba.
Malam, shugabancinsa baya tafiya daidai. Rashin tafiya shugabancinsa daidai, malam, yanzu mutum nawa ne suke so su fita daga jam'iyyar nan? Ka ƙyale wancan yan Rufa'i da ya fita, dama ba shi da amfani a APC a arewa, mu ba shi da wani amfani, ba zai sa ba, ba zai hana ba. Amma yanzu in ka duba jerin mutanen da a satin nan jiya kasa bacci ne, jerin sunayen mutanen da ake so su bar APC su koma wata jam'iyya, to billahi la ilaha illa huwa, kantoma, idan ka bari waɗannan mutanen suka fita daga jam'iyyar APC, bai girma shugaban ƙasa Tinubu da mu matasan jam'iyyar APC da muka gina jam'iyyar APC tun daga CPC muka taho aka gina jam'iyyar APC da mu, ba za mu manta da kai ba.
Wasu za su iya cewa kamar shugaban jam'iyya ba shi ne yake da haƙƙin dole sai ya nemi mutane ya lallaɓe su sai sun zauna ba. Akwai shugabanni irin su shugaban ƙasa waɗanda su waɗannan mutanen da suke ƙoƙarin fita ana ganin cewa akwai wasu buƙatu da suke da su, ko kuma akwai wasu abubuwa da gwamnatin take tafiya suke ganin kamar ba ta tafiya a daidai, shi yasa suke ƙoƙarin ficewa daga.
Malam, jam'iyya ce take tafiya ba a daidai ba. Jam'iyya ce take tafiya ba a daidai ba. Ka ji wanda ya ce yau na fita daga tsarin gwamnatin nan? Ai gwamnati a daidai take tafiya, amma shugabancin jam'iyya ne baya tafiya a daidai. Saboda haka kuma shugaban jam'iyya, ka taɓa ji wanda ya ce ba na fita daga gwamnati? Ai ba fita suke daga gwamnati ba mutanen.
Daga jam'iyya suke fita. Saboda haka shugaban jam'iyyar nan ne bai iya riko ba, bai iya tuƙi ba. Saboda haka idan muka sake muka tafi a haka, ai jam'iyya fa ake zaɓa, ko baka san haka ba ne? Saboda haka za a zo a gaban kafa mutumin nan yana ciyaman na kwamitin cin zaɓe a Edo. Muka je kamfen idan nan aka dinga yin billboard billboard a gari da hotonsa da hoton wata aba nan haka a gefensa. To yanzu idan muka zo 2027, so kake duk jihar da muka je ana kamfen ɗin Tinubu, a zo ana haska hotonsa da babban riga da dala a gefe ana sunkumawa? Haka kake so a yi? Da wannan za da wannan bidiyon da kake tunani, ko a fito a kore shi ko a tabbatar da shi, dole sai an yi ɗaya. In an kore shi, a kore shi. Shugaba Tinubu, wannan mutumin ka samu wata kujera, wani mukami ka bashi ya je ya ci gaba da yi. Ni duk girman mukami ba bakin ciki nake masa na me zai samu ba, amma ni kishin jam'iyyar nan, jam'iyyar nan ita ce a gaban mu. CPC muke, muka saryar da ita, muka dawo muka zo APC, muka zo kuma muka gina ta da dukiyarmu da kwakwalwarmu da lokacinmu. Ba mukami aka ba mu ba, ba wani abu aka ba kwangila aka ba mu ba, har muka zo wannan gabar. Still muna nan muna son jam'iyyar mu ta APC, ko muna son shugaban ƙasar mu, domin ya zo da tsare-tsaren da muke ganin za su kai Najeriya ga gaci. Yanzu ko ji an kaji speech ɗinsa akan matasa, duk abin da shugaban ƙasa yake dan matasa yake, dan matasa yake yi. To ya kamata mu matasa mu fito mu taya shi kare martabarsa da kimar gwamnatinsa da kimar jam'iyyar mu ta APC. Ai yanzu abin da nake gaya maka, yanzu a jihar Kano kana gani fa mutumin nan yana gwamna, yana jagoran jam'iyyar APC a jihar Kano, ya bar mutane irin su Kawu Sumaila, irin su Sanata Kawu Sumaila, irin su Kabiru Alhassan Rurum, irin su Abdulkadir Jobe. Kuma yanzu gashi jam'iyyar APC ta zo tana buƙatar irin waɗannan mutanen. A wannan gaban ba nake so ne amfani da wannan damar. Sanata Barau, Sanata Barau, Sanata Barau, in muna kira ga mu matasan jam'iyyar APC, lalle ka shiga ka fita. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya dawo jam'iyyar nan tamu ta APC, tunda shi wannan kantoman akwai mutane masu mahimmanci ba zai ba su su shigo ba saboda buƙatar kansa. Saboda haka da Sanata Kawu Sumaila da su jagora Rabi'u Musa Kwankwaso, Sanata Barau, ka zo ka shiga gaba ai sulhu su dawo jam'iyyar nan tamu ta APC. Gwara shi mutumin nan a samu wani mukami a bashi. Yau da ba wannan mutumin ne a shugaban jam'iyya ba, ina gaya maka malam, da yanzu mutanen da suke cikin jam'iyyar APC wallahi sai an zo ana nema a one party system a Najeriya. Jam'iyya adawa ba ne bata zaka ka rasa. Ni Sadiq Ali Sango, idan ka je mazaɓata ta Ɗorayi, ni ina cikin first mutane da suke a jam'iyya wanda in ka ƙirga mutum ɗaya a cikin rijistar jam'iyya ba za ka kai 30 mai katar da sunana. Ka ji ɗaya? Sannan kuma tun daga zaɓe na 2019 ni sai da ta kai gidanmu ne kaɗai banar jam'iyyar APC ta rage a cikin ƙwaryar jihar Kano. Duk jihar Kano babu inda za ka je ka ga banar jam'iyyar APC. Aka yi rigimar zaɓen nan aka gama da banan nan tana nan har yanzu. Saboda me? Mu mun kusanci talakawa, mun mu'amalance su, mun kuma taimake su. Mu ba wanda ya isa zo ya cire banan mu a ƙofar gidanmu, kuma tana nan ko yanzu ka je zaka tar da ita. Ba wanda yake da bana sai da ta kai duk jihar Kano, duk ƙwarai birnin Kano, ba inda zaka je ka ga banar jam'iyyar APC daga gidanmu sai gidan Alasan Ado na nan cikin gari.
Amma Honorable Sadiq Ali Sango, me yasa ba za ka kwantar da kai bori ya hau ba?
To yanzu malam, ni da hankalina da ilimina shikenan sai kaga ana tafiya ba daidai ba, sai ka zo ka bi dan kiɗan ka na jiyo. Ai gyara kayanka ne. Mu jam'iyyar nan ta APC ita ce a gaban mu, ita muke so a gyara. Yau in aka gyara jam'iyyar APC nan, wallahi malam, ni kowanne mukami za a bashi munna ma zan taya shi. Amma ni ba zai yiwu ina ji ina gani ba mun ɓata lokacin mu, mun ɓata kwakwalwar mu, mun ɓata dukiyar mu a jam'iyyar APC, kuma wani mutum ya zo shi kadai ya zo ya hallaka jam'iyyar nan, kowa ya rasa. Shikenan kowa ya rasa.
Yanzu me kuke so a yi?
Ni abin da muke so, Sanata Barau, ku zo ku shiga gaba. Duk mutumin da yake mai amfani a arewacin Najeriya, ku dawo da shi jam'iyyar nan ta APC. Shi kuma wannan kantoma, da Allah da Annabi a zo a yi zaɓe. Duk da lokacin nan da kuka ƙara masa shekara ɗaya kamar yau ce, amma fa a shekara ɗayan nan fa za a iya rasa 'ya'yan jam'iyyar APC fa masu amfani. Sannan wasu masu amfanin daga wani gurin za su ki shigowa fa. Muna so ku san haka. Akwai mutane masu amfani a jihohi, ba jihar Kano kaɗai ba, arewacin Najeriya, suna son su shigo, amma saboda wanda yake shugabantar jam'iyyar nan fa suka tsaya suka ja daga. Suna son jam'iyyar amma sun kasa shigo. Yanzu ba gaskiya ba, kowa ya yarda cewa suna son jam'iyyar APC, amma dole an raba su da ita.
Ke ƙoƙari yake karɓo wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar, kuma kar fa ka manta a satin da muke ban kwana da shi ba yana ɗaya daga cikin mutanen da suka anshi wasu gungun mutane daga wata jam'iyya.
Gayyato shi akai, gayyato shi akai, ba shi ya karɓe su ba. Ba shi ya karɓe su ba. Wannan sanatan, Sanata Barau Jibrin, shi ya karɓi waɗannan mutanen, shi gayyato shi akai, tunda shi ne kantoman jam'iyya.
Daga Kano, shi Sanata Barau daga Kano ya girmama shi ya gayyato shi. Amma in dai shine, waye zai dawo? Waye zai dawo waito?
DW Hausa.